Garin Mina yake. Daza TV kafa ce ta sadarwa. Daza TV cikinta ake faɗakarwa.
Jama'a, barkanmu da warhaka. Ina farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Tsakure. Ni ce taku kamar kullum, Aisha M Inuwa. Yau take Litani, 12 ga watan Yuni, shekara 2023. Rana ne wanda gwamnatin Najeriya ta keɓe domin girmama demokradiyya. Shirin namu na Tsakure ta tsakuro muku ra'ayoyin al'umma.
A sunana Alhaji Bello. Ina ma 'yan uwana 'yan Najeriya fata alkhairi. Wannan rana da aka samu da 12 ga watan 6, that is 12 June 2023, ko kuma kowane na kowane shekara. Alhamdulillah, demokradiyya 'yanci ce, kuma wannan abu da aka ce muna ranar demokradiyya ya ba mu dama 'yanci mu tuna da cewa kowace rana irin mai kamar ta yau cewa mun samu na iya samun canjin gwamnati. Kuma canjin gwamnati yana faruwa ne daga ba da demokradiyya, wanda za a yi zaɓe, ba cewa za a ɗauki mutum kawai a sa maka ba ne. Kuma wanda yake ba dama talakawa idan sun ga mulki ya musu da aka yi zaɓe, sai su zaɓi wannan kuma da suka yake mulkin su. In kuma bai musu ba, sa dama su canza. Shi ne ake kira demokradiyya.
Sunana Muhammadu Sadiq, wanda ke zaune na cikin garin Mina. Wato ina mai matuƙar farin ciki da juya wannan rana na ranar demokaradiyya, wanda yake rana ne na 'yancin kai. Kuma muna mai matuƙar farin ciki da shigowar wannan sabon gwamnati. Hakika kowa na maraba da yanayin yadda gwamnatin nan ta zo, saboda a bisa kurakuran da aka samu a gwamnatin baya. Ita wannan gwamnati ta zo a kai tsaye na nuna wasu abubuwa, kurakuran da aka yi ana gyaggyarawa. A misali, game da nan Mobil Roundabout da ake neman a yi gada ta sama da sauran wasu wurare da ya zamanto cewa da an yi alkawarin ayyukan nan kuma bai yiwu ba, ko da yake komi na Allah ne, is continuous process. Mun yi murna sosai, kuma Ubangiji Allah, yadda Allah ya ba su ikon zuwa, Allah ya ba su ƙarfin ci gaba da niyyar abubuwan da suka yi. Allah taimake mu.
Mai magana Babangida Aliyu Garo, Kano State, Kabo Local Government. Alhamdulillah, demokuraɗiyya da muke ciki a yau, talakawa suna farin ciki da zuwan demokuraɗiyya. So amma a yau dai gaskiyar magana, mafi yawanci talakawa suna koka sakamakon saɓanin shugabanci da muka samu na da da na yanzu. Wannan shine abin da talakawa suke kokawa. Ko da ɓangaren maganar man fetur, kusan shine abin da yake ƙara damun talaka, domin shi ke causing ɗin problem da abubuwa suke hauhawa. Talaka yana iya sayan abu da ₦100, amma da sai ya sa 400 zai iya sayan shi. So da a nan wajen talaka bai ga amfanin demokuraɗiyya ba, amma ya samu yanci nan da zai yi walwala yadda yake so, kuma zai iya magana yadda yake so. Wannan shi ne abin da nake so in gaya ma gwamnati, don Allah ta tsaya ta duba ta gani, domin talakawa su dinga jin daɗin shugabancin da ake musu na demokuraɗiyya.
A sunana Nuhu Abdullahi Ushishi, amma an fi sani da suna Okada. A irin wannan rana na yau mai albarka na Democracy Day, muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka mai farin ciki. A yanzu haka ma mun fito ne daga Lagos Kutigi, inda ake kaddamar da wasu manyan mutane, shugabannin 'yan siyasa na albarka na alfarma. So muna ma Allah godiya da nuna mana wannan rana iri na yau.
To, kun dai ji, mu ma a Daza TV babban fatanmu shine Allah ya kawo ma Najeriya ci gaba, arziki da zaman lafiya mafi ɗorewa.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.